Akwai wani saƙon shi da na ji ya fitar inda ke gabatar da littafin da ya rubuta. Ya rubuta littafi game da matsayi da soyayyarsa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce yanzu a ƙarshen ta in ya rasu sai an ce shi ba masoyin manzon Allah ba. Ya ce to ga littafi nan ya bari A matsayin hujja cewa shi masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
A matsayin hujja. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yau kafin wannan akan kalla dan yanke ku.
Yawa. Yawa.
Akwai bidiyo da na gani kamar na tura muku shi. Inda yake cewa shi a lahira in aka ba da dama a ceto, ko mahaifinsa aka ba dama ya ceto, shi baya so mahaifinsa ya cece shi, shi ya fi son na manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ko mahaifiyarsa aka ba dama ta ceto, bai son cetanta, ya fi so Annabi Muhammadu, tsira da aminci Allah tabbata gare shi, ya cece shi.
Cece sa.
To yanzu kenan kaga abu ne guda biyu. A lahira ya yadda Annabi na ceto, dan wasu ma basu ma san shi wato marigayin ba, dan ni kan ma ban san shi ba, haka karatu nake ganin sa kuma yana to idan da ka san karatuttukan sa duka, ka san cewa a lahira ya ce bai san ceton kowa sai na manzon Allah. Wancan kuma a duniya ne yake magana, shi fa in ya shiga bala'i istigasa ibada ne, ba zai nema na kowa ba sai dai ya nema na Allah. To a gurin yin wani ba isar da wannan saƙon kuma ya kuskure, to sai ka bar shi wannan ka hukunta shi a duniya, a mai duk raddin da za a mai. Idan ma kotu ta kama shi na musulunci ta mai da hukunci, duk mun karɓa. To amma a lahira kuma ga abin da yake faɗa a gurin ceto. Kaga shi bai ce bai san ceton manzon Allah ba, dan wasu sun yi murɗa abin suna cewa tunda ka ce baka neman ceton manzon Allah, to Allah ya hana ka a lahira. To kaga a lahira shi yayi magana, bidiyon yana nan. Ya ce shi yana buƙatan ceton manzon Allah ne, bai san ma na mahaifinsa, bai san na mahaifiyarsa. Wato ba na zo bane in zauna a nan gurin, Allah ya sani a nan, don in yi magana akan shi.
Shi Sheikh Dr. Abdulaziz.
Dr.
Na'am, Allah ya gafarta masa.
Ba na zauna bane in yi magana akan sa, na zo ne in yi magana akan yan ɗariƙa sun watsar da karantarwar ɗariƙa. Ɗan ɗariƙa fa baya kallon mutane da idan da kowa yake kallon su, kamar yadda ni misali a baya. Ni a guri na yanzu fa zan iya ganin kafirai a cikin aljanna, ba abin da ya dame ni. Aljanna ba gidan ubana bane, ba babata bace ta gina shi. Ni ma nema nake a raba ni samu gurin da zan zauna a ciki. To mai gidan kuma ya kawo inda zai sauke ya sauke a ciki, ni menene nawa? Amma kam akwai matsaloli da muka saba da shi, muna da saɓani ne da shi ta ko ina. Inda ba mu da saɓani bai ba su da yawa.